أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman, wato shiri wanda ya shafi hukunce-hukuncen addinin Musulunci a makaranta ta iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda manzon tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare sa da iyalan gidansa kafin ya bar duniya ya yi mana riko da su, inda yake cewa: "Na bar muku nauyaya guda biyu, Alkur'ani da iyalan gidana." Kamar kullum muna tare da babban bakonmu, Hujjatul Islamul Musulmi Malam Ibrahim Abdallah Ahmad. Akar makalla, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da Alhamdulillah.
Barkanmu dai malam. Masha Allah.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu kamar yadda muka saba, saboda haka da fatan za ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To alhamdulillah, masu kallon mu dai muna fatan alkhairi gare ku baki ɗaya, sannan muna ƙara taya mu murna da wannan rana ko kuma wannan dare na haifuwa ta ɗiyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato Sayyida Ma'asuma salamullahi alaiha, ɗaya ce daga cikin imamai. Saboda haka muna taya al'umman musulmi da zaga wannan rana ko wannan dare na haifuwa ita wannan baiwa Allah. Saboda haka za mu koma wajen malam domin ci gaba da ɓangare wanda muke kawo muku a cikin wannan tasha, wato magana akan aikin hajji ko kuma hukunci ko sirri na ayyukan hajji. Saboda haka za mu koma wajen malam. Malam, barka ku dai.
To malam, barka.
To akar makalla, sakamakon wannan bahasi da muka ɗauko, musamman abin da ya shafi wannan ibada wadda Allah subhanahu wata'ala ya ambata ta musamman a cikin Alkur'ani mai girma saboda gayar muhimmancinta, sannan ba aya ɗaya ba, ba aya biyu ba, wurare dai da ba ayoyi wanda Allah ta'ala ya yi ishara ko ya yi nuni da yadda za a gabatar da ita wannan ibada, wanda kuma manzo tsira ya tashi domin kwatanta ma al'umma ko ya karantar da su yadda za su yi shi wannan aikin hajji din. Saboda haka za mu so mu ji daga gare ku insha Allah kafin mu je tambaya ta gaba kenan. Ban san ko akwai taya murna da za ku masu al'umma kenan insha Allah. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam.
Muna tawassuli da wannan kwanaki, wato kwanaki na haihuwar jikar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Sayyida Ma'asuma, wacce ta gaji kakarta a wajen suna da ɗabi'u da halaye na gari, wato ta gaji kakarta Sayyida Fadimatu Zahara salamullahi alaiha.
Allahu akbar.
Wato akwai Sayyida Fadimatu Zahra salamullahi alaiha ma yar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Daga cikin tsatsanta kuma akwai Sayyida Ma'asuma, wanda ta tabbata a gurin malamai da dama. Akwai malamai kamar yadda aka sani cewa ba a san kabarin Sayyida Fadimatu Zahra salamullahi alaiha ba. Akwai manyan malamai na makarantar Ahlul Baiti da suka ringa ayyuka na ita wato na kusanci da Allah, suna addu'a, suna roƙon Allah ya nuna musu kabari na Sayyida Fadimatu Zahra salamullahi alaiha.
Allahu akbar. Ɗayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Aka gaya musu, Sai suka yi mafarki, aka gaya musu cewa ai idan kuna son ku ga kabarin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ai ku tafi wajen Sayyida Fadima Ma'suma a birnin Qom, da abin da kuke buƙata za ku samu.
Na'am malam.
Falalar wannan harami na Sayyida ba ta mafarki ba ce.
Allahu Na'am.
La, akwai riwayoyi ingantattu daga imamai masumai tun daga kan Imamu Sadiq har zuwa kan Imamu Kazim, duk bayanai akan wanda ya ziyarci Sayyida Ma'asuma salamullahi alaiha.
Gafarta mana. Na'am malam.
A lokacin da yake ziyartar ta, ya san ita 'yar manzan Allah ce, wato 'yar Imamu Musa Alkazim ce, 'yar Imamu Ja'far Sadiq ce, 'yar Imam Muhammadu al-Baqir ce, 'yar Imam Ali Zainul Abidin ce, 'yar Imamu Husaini ce, 'yar Fadimatu Zahra salamullahi alaiha.
Allahu akbar. Na'am, akarmaka.
Wannan dangantaka ta mai tsarki, ya san matsayinta cewa ita jini ce, tsatso ce daga cikin tsatso na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, waɗanda kuma suka tafi akan tafarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, waɗanda suka ƙarar da rayuwarsu akan taimakawa addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama.
Akbar.
Ƙarshen sharifta kenan. In kana ganin da akwai wani sharifi ko wani sunansa Jaddaji kan ma'aiki, to dole ne ya zo ya san wace ce Sayyida Ma'asuma, ya san matsayinta, ya san falalarta.
Gaba da baya kenan.
Tsatso ne daga wannan tsatson da ake takama na gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama, wanda imamai suka yi mana ishara da matsayinta da falalarta. Saboda haka idan kana so ka ziyarci kabarin Sayyida Fadimatu Zahra salamullahi alaiha, wanda ba a san inda yake ba, to inda hankalinka Inda za ka dan samu sanyin rai na haramin Sayyida Fadimatu Zahra, to ka tafi birnin Qum ka ziyarci Sayyida Ma'asuma.
san da yake tana Madina.
Allah, muna tawassuli da Sayyida Ma'asuma. Allah, muna tawassuli da kakanninta tsarkaka. Allah, muna tawassuli da Fadimatu Zahra salamullahi alaiha. Allah, muna tawassuli da Ali Amirul Mu'minina. Allah, muna tawassuli da Fadimatu Zahra, muna tawassuli da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah, dan waɗannan bayin naka, Allah ka ba Malam Zakzaki lafiya.
Ilahi amin.
Allah ka gaggauta fito mana da shi daga hannun azzaluman da suka riƙe shi.
Ilahi amin ya Ilahi amin.
Allah, waɗanda suka zalunci Malam Zakzaki, suka zalunci iyalansa, suka zalunci almajiransa, Allah ka ɗaukan mana fansa dan alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
Ilahi ya Ilahi ya Allah. Da iyalan gidansa. Allahumma salli Sallam.
Malam Abdullahi, dangane da wa wannan kenan a taƙaice dan abin da za mu tofa.
To babu laifi malam, ina ganin Babu laifi malam.
Allah ya ba mu albarkaci.
To ilahi amin malam, muna godiya sosai.
Ilahi.
To akramakallah, za mu shiga shi asalin maudu'i ɗin namu.
To ya yi kyau.
Wato magana akan shi aikin hajji kenan. To akramakallah, akwai me ake cewa bayanai da suka gabata, kuna ta bayani akan miƙati miƙati, kuna cewa nan ne ake fara aikin hajji. To shin shi miƙati ya yake kenan, ko za ku ishara mana akai?
To Malam Abdullahi, sakamakon lokaci ya ƙwace mana, a taƙaice a bara iwar haka mun yi bayani har da nuna hotuna akan ya miƙati yake.
Ya
Abinda ake nufi miƙati, wasu gurare ne waɗanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ayyana su.
Gafarta mana.
Waɗannan gurare ne kaman guda biyar ya ayyana su, ya ce duk mutum ko daga ina yake a faɗin duniya, idan yana so ya shiga ga Makka domin ya yi aiki na hajji ko na umara, to kada ya tsallake wasu gurare ya kai ga Makka ba tare da ya tsaya a waɗannan gurare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ayyana ba, ya sanya kayan ihrami, sannan ya shiga ya aikin umararsa, idan umarar ta tamattu'i ce, idan ma umarar ta mufarada ce. A taƙaice abin da ake nufi da miƙati shine guraren nan da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ayyana, ya ce duk wanda zai yi umara ko zai yi hajji, to sai ya bi ta waɗannan. Duk idan ya biyo ta ɗaya daga waɗannan guraren, to kada ya tsallake face sai ya tsaya ya sanya kayan ihrami, sannan ya shiga ya je ya yi umarar da zai yi, taba'un ta tamattu'i ce ko mufarada ce. Waɗannan mawaƙit kamar yadda muka sani, abin da ake nufi shine cewa Annabi ya ayyana, ya ce mutanen guri kaza. Misali a gurguje, idan abin da muka faɗo aka ce mafi nisan waɗannan mawaƙit ɗin, wato guraren nan idan muka kalli Makka, harami na Makka, muka kalli Makka, muka kalli waɗannan guraren mawaƙit ɗin, to wanda ya fi nisa shine Masjidu Shajara.
Wannan Masjidu Shajara shine na farko. Shi kuma wannan Masjidu Shajara yana mantaka wani yanki da ake cewa mantakatu Dhul Hulaifa. Wani guri ne, wani yanki ne da ake ce masa Dhul Hulaifa bil qurbi min al Madinati al Munawwara, yana kusa da Madina, Madinar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shi kuma wannan guri shine miƙati na mutanen Madina. Wato mutanen Madina idan za su tafi aikin hajji da umara, za su yi ta tamattu'i ko umara mufrada, to ba za su huce, bai halatta gare su su tsallake Zulhulaifa ba, ba Masjidu Shajara ba, ba tare da sun sanya kayan ihrami ba. Sannan ba mutan Madina kawai ba, wannan asalin miƙatin na mutanen Madina ne. Hakanan duk wanda ya taho ta ɓangaren a Madina, duk wanda ya taho ta ɓangaren Madina, to shi ma idan ya zo ya taho daga Madina, to ba zai wuce wannan Zulhulaifa ɗin ba, ba zai wuce Masjidu Shajara ɗin ba da yake a wannan yanki na Zulhulaifa, sai ya tsaya ya sanya kayan ihrami sannan ya shige. Kaga alhazai, duk wani Alhaji da ya tashi yin aikin hajji, tashin farko ka san ai mahajjata akan yi ta ya danganta da yanayin lokacin. Idan mutane wasu guraren yadda suke tsara mahajjata, idan suka tashi da wuri aka sauka a ainihin a can ita ƙasar kenan, to sai su tunda da lokaci wadatacce sai su fara zuwa Madina. Idan suka fara zuwa Madina, daga Madina kuma sai a yi harama a tafi Maka. To a nan idan aka tashi tahowa daga Madina, ko daga wace ƙasa mutum yake, sai ya fara sauka a Madina, daga Madina nan ya ziyarci fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya tawassuli da Annabi, ya samu albarka Annabi, to yanzu kuma yana son ya ƙarasa ainihin garin Maka. To a nan idan ya taho, daga ya zo Masjidu Shajara, to ya zo toll gate na Allah kenan. Ya zo a awarid. Akwai abin da ake ce musu toll gate ko na yin titi, a ce za a shiga gari kaza, sai ka ce toll ko sai ka tsaya ka biya kuɗin wuce toll gate ko. To wannan toll gate ne na Allah, shi kuma ba kuɗi ake ɗauka a bayar ba, a'a, za a zo a tsaya ne a yi ayyukan da aka ce a sanya. Abu na wajibi shine a sanya kayan ihrami, a yi talbiya, sai a ƙara gaba a tafi domin yin aiki na hajji da umara. To wannan ainihin Zulhulaifa kenan, Masjidu Shajara wanda yake na ta ɓangaren nan na Zulhulaifa. To a nan kaga kamar yadda muka faɗa na farko, hukunce hukuncen wannan kowane miƙati, bai halatta mutum ya tsallake miƙatin nan ba ba tare da ya sanya kayan ihrami ba. Sannan shi kuma wannan Masjidu Shajara din, wannan Masjidu Shajara ɗin kamar shi ne miƙatin. Wani lokacin miƙati sai ga an gaya ma an ce ai wannan yankin shi ne miƙati, wani lokacin kuma sai a ce wannan masallacin shi ne miƙati.
To masallaci ne a wurin
shi Masjidu Shajara ɗin masallaci ne ake ce masa Masjidu Shajara. Wannan masallaci din shine miƙatin mutanen Madina, kuma shine miƙatin mutanen da suka biyo ta Madina suna son su tafi su yi aikin hajji. Kaga wannan janibin kenan. Saboda haka bai halatta na farko mutum zai shiga cikin masallacin ne ya sanya kayan ihrami, sai dai idan ya zamanto mace ce da take al'ada a daidai lokacin da aka zo, ko kafin a ƙaraso ne, ko bayan an je wannan masallacin sai ya zamanto tana al'ada. To kamar yadda muka sani, macen da take al'ada a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti bai halatta gare ta ta shiga cikin masallaci ta zauna ba, amma za ta iya yin ijtiyaz, za ta iya giftawa. Wato misali, muƙaddara masallaci ne yana da ƙofa biyu, ta ɓangaren gabas akwai ƙofa ɗaya ta ɓulle ta yamma, to za ta iya ijtiyazi ta wato ta ƙetara ta biyo ta wannan ta fita ta nan. To a nan in ya zamanto za ta iya hucewa ta yi ihrami ba tare da ta zauna a masallaci, wanda al'adance za a ce wannan ta zauna a masallaci, in za ta iya yin haka fabihi, sai ta sanya kayan ihrami ta wuce. In ba za yi ba, sai ta tsaya a muhazatinsa, a saitin shi wannan masallaci din a wajensa, ta yi ihrami ɗinta. Akwai hukunce-hukuncen macen da in ta taho, wato ainihin al'ada ta same ta, akwai hukunce-hukuncen sa na ɗan zamu tsallake saboda mu ƙarasa waɗannan bayanan. Na'am. Sannan Kaga wannan miƙati na farko kenan shine Masjidu Shajara. Masjidu Shajara miƙati ne na mutanen Madina, da kuma duk wanda ya kafin ya tafi hajji ya biyo ta Madina, to bai halatta gare shi ya tsallake Masjidu Shajara ba, face sai ya sanya kayan ihrami, ya yi harama ta yin aikin hajji ko umara. Na'am, ɗaya kenan. Na biyu kuma shine miƙati na biyu, Wadil Aqiq. Shi kuma Wadil Aqiq shi kuma miƙati ne na mutanen Iraki da mutanen Najid, da kuma duk wanda ya biyo ta ɓangaren Iraki ko ta ɓangaren Najid zai tafi aikin hajji, ko ba ɗan Iraki ba ne. Da za mu kaddara mutumin Najeriya sai ya tafi zai tafi aikin hajji, sai ya biyo ta Iraki, to don haka miƙatinsa wannan Wadil Aqiq shine miƙatinsa. Haka nan ko mutum daga ina yake, in dai ya biyo ta wannan guri a nan, kamar yadda muka yi bayani akan abin da ya shafi Masjidu Shajara, shi ma akwai wasu bayanai a kansa cewa miƙati na uku shine Aljuhfa. Aljuhfa, ran nan wani ya bugo waya ya ce an ce wai miƙatin mutanen Najeriya ruwa ya cinye shi. To alayi halin shi wannan Aljuhfa din shine miƙati na mutanen Sham da Misra da Maghrib, wato mutanen yamma, mutanen Afirka. Ai kaga dai yan yamma ne ko? To waɗannan miƙatinsu shine Juhfa. Wannan Juhfa ɗin da duk wanda ya biyo ta nan ɓangaren, ka gani, kaga yanzu mun faɗa, yanzu da za mu kaddara ɗan Najeriya ya taso, da ya taso kai tsaye sai aka sauka a wannan nahiya ɗin a Juhfa, kaga ta nan zai shigo. Amma in ya fara tafiya Madina, ko ɗan Nijar ko ɗan Ghana ko ɗan Kamar ko daga ina mutum yake, sai ya fara zuwa Madina, kaga miƙatinsa na hajji wanne ne kenan? Masjidu Shajara. Amma idan ba haka ba, to zai zo Juhfa ne. Amma sakamakon shi wannan Juhfa ɗin, Juhfa wannan miƙati shine na ɓangaren mu ko shine namu. Idan Allah ya azurta mu da tafiya aikin hajji ɗin, duk wanda ya azurta da tafiya aikin hajji ɗin, idan ta ɓangaren Juhfa ɗin ya taho, kaga a nan zai yi ihrami. Babu laifi mu dan faɗi wani abu akan abin da ake nufi da wannan Juhfa ɗin. Abin da yake ake magana akan wannan Juhfa ɗin shine na farko, kamar da muka sani, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shine ya ayyana, ya ce wannan guri Juhfa ɗin shine miƙatin mutanen Sham da Misra da Maghrib da mutanen yamma. Don haka wannan na farko kenan. Abu na biyu kuma, me yasa aka ambaci wannan guri da Juhfa? Shine wannan ɓangare din nahiya, shi Juhfa ɗin, shi kuma wannan miƙatin shine manɗiƙa ɗin, yankin Juhfa ɗin, yankin Juhfa ɗin, wanda a yanzu kamar yadda aka tabbatar, a yanzu a wannan hali da ake ciki, akwai masallaci da aka gina shi, wannan masallaci a wannan guri na Juhfa ɗin, wanda kuma mutane mahajjata waɗanda suka taho daga Jidda, suna tahowa a biyo ta wannan a zo idan ba su sami yin, saboda idan mutane suka taho, idan ba su sami miƙati ba, su sami sanya kayan ihrami daga Masjidu Shajara ba, sai su zo Juhfa. Shi kuma Juhfa ɗin an ce yana nesa ne da Maka kamar tsawon kilomita 177 ko 178. Don haka ala ayyi halin, mutanen da suka taho ta wannan ɓangare ɗin za su zo za su yi, kaga kenan dai muna iya cewa miƙatin namu ruwa bai Yauwa, yauwa, ba.
Akwai tafiya. Gaba da mana dama abin da na so in tambaye ku cewa kamar yadda shi wancan dan uwa din mai kallo ya tambaya cewa wuri yanzu ruwa sun cinye shi, kamar ina fahimci tambaya, kamar yana so ya ce yanzu kenan ina mutum zai
Yawa, yanzu yana nan Juhfa ɗin, man ai yanki ne Juhfa ɗin. Abin da ake wala Allah wataƙila abin da yake so ya ce shine an ce ita da Juhfa ɗin, da asalin Juhfa ɗin, wakila a cikin maganganun da ruwayoyin da suka zo, wanda sa suka ce wasu cewa suka yi kila an ce da wasu mutane ne suke rayuwa a wannan gurin, aka ce Amalika ne.
Irin kinkima kinkiman mutanen nan da ake cewa manya-manyan mutane, haka aka ce. Yanzu ba ina son in ce maka wannan labarin ingantacce ne ko bai, amma ana so a ce daman an ce shi wannan guri Juhfa din guri ne wanda Amalika da suka rayu a wajen, irin gingima gingiman mutanen nan, ga tsaho ga kauri ko yawa ba Amalika an ce Amalika wasu mutane ne waɗanda suka rayu a Filistin a da.
Gafarta
To kamar yadda ake faɗa. To ala ayyi halin, in haka ne, in ta inganta, bayani ne da kila aka ce.
To babu laifi.
Ko kila aka ce.
Sai an ƙara bincika.
Da suka rayu a wannan gurin, sai ya zama da guri ne wanda yake gari rayayyen guri sosai, ana harkoki hidindimu, kuma wato mahaɗa ce. Wata santa ce ta haɗuwan mahajjata. To a nan kuma sai ya zamanto cewa sai a suka wato bala'i ya saukan musu, suka halaka.
Ya Allah.
To da bala'i ya saukar da musu suka halaka, shine sai ya zama an ambaci gurin da Juhfa, wato guri da wasu aka halaka wasu mutane da suke a wannan guri din, bala'i ya halaka su. An ce har yanzu akwai abubuwa gurbi na wato kufai na irin waɗannan abubuwan tarihi na wannan zamani ɗin. Kuma har an bayanin cewa har lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, kai har zamanin Abbasiyawa, wannan gari ɗin yana nan yana cike, ana mutane ana mu'amala, ya zama yana nan a matsayinsa na cibiya ta hada-hada, kuma mutane mahajjata guri ne na haɗuwarsu a wannan guri Juhfa ɗin. To ala ayi halin, wala Allah saboda haka yanzu bayan halakar waɗannan mutane ɗin, babu su, gurin ya zama kufai, sai ya zama yanzu ya zama ba gari ba ne. Wala Allah wannan labarin ne na cewa yanzu ruwa ya cinye miƙatin mutanen Najeriya. Wa illa a yanzu shi yankin shine
Yankin shine mu'tabari.
Ba wani guri ne ƙwaya ɗaya a cikin gurin ba, yankin shine yankin Juhfa ɗin shine miƙati ɗin na mutanen. Don haka wannan kuma yanki yana nan a halin da ake ciki a wannan zamani, an gina masallaci a wajen, kuma ana zuwa a yi ihrami, a sanya kayan ihrami a wannan guri kafin a wuce.
To babu laifi malam, ana mana ishara lokacin tafiya.
Babu laifi Malam Abdullahi.
Muna godiya.
Babu laifi insha Allah.
Masu kallo, mana fatan ana bibiye wannan shiri wanda malam yake gabatar mana da waɗannan bayanai. Za mu tafi hutu, idan mun dawo insha Allah malam zai ɗora, da fatan za ku dakace mu.
عليك صلاة الله وسلامه يا مجتبى طاهر. عليك صلاة الله
وسلامه يا مجتبى
Da farko zan fara da sarkin da bashi da kishiya, sarkin da ya yi dare da rana ya yi miyahun jariya, shi ya yi al'arshi da kursiyu can a samaniya, shi ya yi sammai bakwai da ƙasan su tun bai yi mu ba. Alaika salatullah
وسلامه يا مجتبى
Na zarcewa ne da sunanka Allah wahidi, ƙara dubin tsira ga Annabi Muhammad
To alhamdulillah, masu kallon mu, muna ƙara gaisuwa gare ku da jinjina yadda kuke bebe wannan shiri. Za mu koma wajen malam domin jin ƙarin bayanai, musamman abin da ya shafi shi miƙati. Malam, kuna zana waɗannan miƙatai.
Malam Abdullahi, dai Wannan Juhfa ɗin cewa mutane ne da wasu bayanai suke nuna cewa suka rayu a gurin, kuma da guri ne rayayye, maraya ce, sai kuma ruwa ya cinye su, bala'i na ambaliya ya saukan musu, ruwa ya cinye su, shikenan gurin suka halaka, ya zama babu waɗannan.
An daina maganar su.
Yanzu garin, yanzu gurin ya zama ba gari ne rayayye irin yadda yawa yake a da ba, misali irin wancan lokacin da ya zama cibiya. Wala Allah shine bayanin da wasu suke cewa to yanzu miƙatin na mutanen mu na yamma, Miƙatin ruwa ya cinye shi.
Nigeria.
Amma dai wannan yankin shine miƙatin. Kuma kamar yadda na faɗa, akwai masallaci yanzu, mutanen da suka taho daga Jidda to suna biyowa ta wannan Juhfa ɗin, sai kuma a yi miƙati, a sanya kayan ihrami, a yi talbiya, ya zama an fara aiki na umara. Wannan kenan ta abin da ya shafi wannan miƙati na mutanen, miƙati na uku kenan ko. Sai kuma miƙati na huɗu shine miƙatin mutanen Yaman, da duk wanda ya taho ta ɓangaren Yaman shine ake ce masa Yalamlam. To kaga shi ma akwai bayanin sa, ba a kansa muke so mu tsaya ba. Wanda ya shafi mutanen mu din dai mun yi musu bayani, ruwan dai bai cinye shi yanda ba za a ce yanzu ba a da miƙati ba.
Gafarta malam.
Sannan miƙati na biyar shine a waɗannan guraren da aka faɗa na miƙati. Abin da ake magana shine kamar yadda muka faɗa, boda ce, bai halatta mutum zai bi ta gurin ba sai ya tsallake ya wuce ba tare da ya sanya kayan ihrami ba. Sai aka ce da mutum zai taho sai ya zamanto cewa yanzu shi yana nan, amma ɓangaren dama ɗin can, ɓangaren damansa idan ya hango can ai miƙati ne, ta yadda da zai yi gaba to ya ba wa miƙati baya. To a nan ma ba a ce lalle wajibi sai ya matsa daga can ba. Idan da wani yanayi da ya sa ba yadda zai je can ɗin, wato yana iya tsayawa a wannan, kada ya tsallaka gurin da in ya tsallaka to yanzu ya wuce miƙati kenan, yana daura da wajen kenan.
Kenan a gefen shi ma ya wadatar.
Don haka sai ya sanya kayan ihraminsa a nan ya ci gaba. Hakanan abin da ya shafi in ta ɓangaren dama ne, in ta ɓangaren hagu ne, duk dai bayanin ɗaya ne. Shikenan abin da ake nufi. Sannan Malam Abdullahi, abin da ya shafi shi wannan kenan. Kaga yanzu mun je guraren ihrami, mawaƙit, miƙati guda biyar ta abin da ya shafi na mutanen Madina, da abin da ya tafi shi Juhfa ɗin, da abin da ya shafi miƙatin mutanen Yaman ɗin, da kuma sauran mawaƙit da muka faɗa. Yanzu idan muka tsallako nan kuma dangane da abin da ya shafi mutumin da yake cikin Makka, yana son zai yi umara. To kaga shi kuma wanda yake cikin Makka daga gidansa zai sanya kayan ihrami, shi kenan ya tafi. Wanda kuma a'a, gidansa ya zama cewa bai kai wannan miƙati ba, ka gani ko, to adnal hil, ya fita daga ainihin harami na Makka amma bai kai miƙati ba, to a nan ma aka ce a nan zai yi a adnal hil, mafi kusancin hilli, wato ina ne in an fita daga wajen harami. Hillu shine wajen harami. Wajen harami na Makka. Idan aka ce harami na Makka, ba cikin masallaci ake nufi ba. Ana nufin yanzu ga Makka nan, Makka ɗin nan akwai wasu gurare da suke iya cikin waɗannan suna nan a iya da akwai alama, to iya a cikin harami ake.
aka
To wannan haramin in aka tsallake shi aka fita, mutum yana hil kenan. Wato hil da haram, in ka shiga cikin nan haram ka shiga. Haram shine ka shiga wani guri da an haram, in kana ciki an haramta maka yin wasu abubuwa, wannan gurin yana da alfarma. Idan ka fita yanzu, wannan abubuwan da aka haramta ma yanzu baka da matsala, kana iya yin su. Kaga yanzu kana cikin hil, kana wajen harami kenan. Kana cikin harami, kana cikin gurin da an haramta ma wasu abubuwa kenan. Don haka ita kuma Makka, yayin da mutum cikin garin Makka, na farko aka ce Makka ita ce gurin yin miƙati na hajji na tamattu. Ai kaga mutumin da zai hajji na tamattu'i, in ya zo ya fara yin umara ko ba da ya fara yin umara, ya yi miƙatinsa shine ɗaya daga guraren da muka faɗa. In ya bi wata nan, yanzu lokacin Arafa zai tafi Zai yi sanya kayan ihrami, za a tafi hawan Arafa. To a ina zai yi sanya kayan ihraminsa? Aka ce a cikin Maka. Maka shine miƙatinsa na yin hajji na tamattu'i. Sannan mutumin da yake cikin Makka,
Kenan a taƙaice ana gafarta mana, ba sai ya koma can waje.
ba sai ya koma ba.
Na'am.
Mutumin da yake cikin Makka, to gidansa idan bai kai nisan miƙati ba, to gidansa shine gurin da zai sanya kayan ihrami. Ba wajibi ba ne sai ya tafi ya je miƙati.
Ce to.
Misali ga miƙati nan, amma in aka baro miƙati kafin a ƙarasa Makka, a nan gidansa yake. To don haka shi ba ce sai ya koma miƙati ba, zai iya sanya kayan ihrami daga nan sai ya wuce ya tafi ya abin nan, Ya tafi, ba wajibi ba ne.
Tunda yana ciki. Gafarta mana.
Amma idan kuma ya koma miƙatin ya je ya sa kayan ihrami, babu wata matsala.
Ba laifi ne.
Sannan wannan kenan. Amma abin da ya shafi umara, wancan miƙati ne, wato abin guda biyu.
Na'am malam.
Akwai miƙati na hajji, akwai miƙati na umara mufrada.
Na'am, akarmakallah.
Umara mufrada mun faɗa, ita ce umarar da ta wajaba a kan mutumin da a yake zaune a cikin Maka.
Na'am malam.
Yanzu mutumin da yake a cikin Makka yana son zai umara, ina ne daga cikin gidansa zai shirya ya sa kayan ihrami? Aka ce zai tafi Adnal Hil.
Mafi kusa.
Mafi kusanci, wato in aka fita daga harami, ina ne hil mafi kusa? To mafi yawan ana wannan shi kenan shine abin da zai tafi.
Kenan malam, afwan, nan wurin akwai wata ibara wadda take akwai mai ake kamar yadda kuka ce adanal hil, ma'ana mafi kusa in ya fita daga
Idan ya fita daga harami.
Daga harami.
Yana fita daga harami, gurin da ya fi kusa a wajen harami, to nan ne zai je ya sanya kayan ihrami, ya shigo ya umara mafarara.
harami. Ya yi harami.
Saboda duk da cewa shi ba miƙati zai tafi ba.
Kenan ba miƙati ba zai tafi. Akarmakallah, ahsant.
Amma aka ce amma abin da aka fi so, ya tafi Hudaybiya ko kuma ya tafi Ja'arana. Wasu suna cewa Ja'arana ko Ja'arana, shine dai mafi kyau. Ja'arana. Shi ma wannan Ja'arana din, ko kuma ya tafi Ta'if, ko kuma ya tafi afuwan, ya tafi Ja'arana. Ita aka ce Ja'arana ɗin nan guri ne yake tsakanin Maka da Ɗa'if, ba wai ita ce Ɗa'if ba.
To, wuri
Guri ne tsakanin Maka ne da Ɗa'ifa. Ita Ja'arana Wato ashe mutumin da yake cikin Maka yake son ya fita ya je ya yi umara mufarada, to zai iya tafiya Adnal Hil, mafi hil Na mafi kusa, sai ya yi ihramin sa nan, ko kuma ya tafi Hudaybiya, ko kuma ya tafi Ja'rana, ko kuma ya tafi Tan'im, Masjidu Tan'im.
Ba wai Ɗa'ifa ɗin zai je ba. Kusa.
Wannan Masjidu Tan'im shi ma ɗaya ne daga ciki, ne mafi kusa daga cikin waɗannan guraren. Shi Masjidu Tan'im ɗin,
Kenan a taƙaice duka yana da
tsakaninsa da Maka bai fi kilomita, bai fi mil 4 ba. Tsakaninsa da Maka. Wato Masjid Tan'im shine mafi kusa, kuma na ga da yawa, mafi yawa mutane idan za su je za su yi umara mufrada din, ana zuwa gurinsa, duk da sauran guraren ma ana zuwa da dama. Wannan dai a taƙaice kenan. Kaga kenan mutumin da zai hajji na tamattu'i, wanda ke cikin Maka, gidansa shine miƙatinsa. Wanda yake alhaji ne, ya je ne kawai aikin hajji, to a cikin Maka ɗin nan daga cikin hotel yana iya sa kayan, daga cikin masauki yana iya sa kayan ihrami. Amma mutanen Makka idan za su yi umara mufurada, su kuma miƙatinsu shine hilli mafi kusa, wajen harami mafi kusa, ko kuma ɗaya daga cikin waɗannan gurin, Hudaybiya ko Ja'arana ko kuma Masjidut Tan'im, shine guraren da aka fi so su je su yi.
Su ba miƙati ba ne kenan?
Yawa, ba shine wannan ɗin Miƙatin da za su yi umara ta abin da ya shafi umara ta mufarada.
waɗannan wurare da aka shakkasa.
Sai abin da ya shafi malam, bayan mutum ya sanya kayan ihrami, ya shiga Maka, ya je ya yi umara ta tamattu'i. Tambaya shine, shin na farko mun ji bai halatta ba mutum ya tsallake miƙati ya shiga Maka.
Wannan abu na farko ke.
Abu na farko kenan ko? To sannan na biyu, idan mutum ya shiga cikin harami ya yi umara, shin ya halatta gare shi ya fito daga Maka? Misali, akwai wani da ya taɓa tambaya ya ce to yanzu shi ya yana da 'yar uwa a Jidda, Yana da 'yar uwa a Jidda, tana zaune a Jidda. Don haka sai ya zo Maka, ya shiga ya yi umara, amma kuma da ɗan lokaci kafin a fara aikin hajji.
Kafin a je Na'am.
To ya halatta gare shi yanzu ya fita ya tafi gurin wannan 'yar uwar tasa, ya je ya ɗan zauna ya ziyarce su, sai kuma daga baya sai ya dawo.
Ya dawo.
Ka ji wannan magana ko?
Eh, na shiga.
To maganar guda biyu ce. Ta farko, na farko, bai halatta ba ga mutum ya tsallake miƙati ba tare da ya yi sanya kayan ihrami, ya yi ihrami ya tafi umara ba.
Na'am.
Ɗaya kenan. Idan mutum ya wuce bisa mantuwa ko bisa kuskure sai ya tsallake miƙati bai sanya kayan ihrami ba, to yana tunawa sai ya maza, idan da lokacin da zai sa zai iya komawa miƙati, to wajibi ne gare shi ya koma miƙati ya sanya kayan ihrami sannan ya wuce.
Ya dawo.
Idan kuma ya zamanto babu lokaci, sai a cikin Maka ya tuna, kuma ba zai yiwu ya koma ba, in ya ce zai koma babu lokaci, ba zai iya zuwa miƙati ya dawo ya umara sannan ya ci gaba a je a Arafa da shi ba.
Ya zo.
Aka ce a nan larura duk ta kai larura, ba inda iya inda zai iya yake a nan, to sai ya sa kayan ya yi ihraminsa sai ya ƙara gaba. Ya je aikinsa.
To wannan in larura ce kenan.
Wannan bisa kuskure.
Na'am.
Wannan bisa kuskure. Amma idan mutum ya tsallake miƙati bisa ganganci bai sanya kayan ihrami ba da gangan, aka ce to wajibi ne ya koma miƙatin da ya zama masa wajibi ya sa kayan ihrami.
Da gangan kenan. Na'am. To.
Misali, mutumin da ya taho daga Madina, kaga ya kama ya wajaba gare shi ya tsaya a Masjidu Shajara ya sanya kayan ihrami.
Na'am.
To bisa ganganci yana sana kawai sai ya wuce Masjidu Shajara bai sanya kayan ihrami ba.
Da gangan. Ya yi mirsisi, aha.
Da ya tafi ya tafi sai ya tsallaka, sai bayan ya tafi kuma sai a ce ma to fa hajjin ka yana da matsala matuƙar
Ba koma.
baka koma ba.
Na'am.
To idan zai wuya koma ya koma. Idan kuma saboda wata larura ba zai yi wuya koma ba, akwai Juhfa ɗin nan da aka faɗa. Juhfa da muka faɗa, miƙatin mutanen yamma ɗin nan da Misira da Sham, ko aka ce wannan miƙatin shi kuma wasu malaman suka ce miƙati ne ittirari na mutanen Madina.
To. Na'am.
Wato mutumin da ya to ta ɓangaren Madina bisa ko ganganci ko ta larura bai sanya kayan ihrami a Masjidu Shajara ba, sai ya toto a gabansa kafin ya je Maka zai tarar da Juhfa.
Na'am.
Idan ya tarar da Juhfa, to dole ne ya tsaya a Juhfa ya sanya kayan ihrami. Idan kuma dama sai da aka riga aka wuce Juhfa, kuma ba zai wuya koma Juhfa ba, ballantana ya koma Masjidu Shajara, ba zai wuya koma miƙati ba, to ana aka ce ihrami ya ɓaci, ya kuɓace masa.
Ya Allah.
Tunda ihrami ya kuɓace masa, umara ta kuɓace masa, umara ta kuɓace masa, babu hajji.
Inna lillahi.
Don haka a nan shi kenan yanzu ba shi da hajji.
Inna lillahi. Ya dai cika taro.
Ya je dai ya ƙara wa taron yawa.
Inna lillahi, la ilaha To Allah ya tsare mu.
Ya yi yawon buɗe ido. Yawwa. To idan yana da sukuni a shekara mai zuwa sai ya dawo ya sake aikin hajji.
Yawa. Inna lillahi. Ya Allah.
In kuma daman can a baya hajji ya wajaba a kansa ya ƙi, to yanzu ko da ya mutu sai an fitar da wannan hajjin daga dukiyarsa.
To. Tana nan kashi.
Wannan hajjin da bai ba sai an fitar da kuɗin yin wannan aikin hajjin, an samu wanda zai yi masa wannan aikin hajjin.
Gafar da mala, anan tambayar da za ta zo.
Na.
Kenan shi ihrami da zara an ɗaura shi dole sai an yi umara kenan?
Za mu yi maganan da muke kenan.
To, na'am, gafarta.
Malam, abin nan. Ai maganar shiga Maka ce. Za mu yi bayani.
Na'am, malam, shiga, eh.
Yanzu bayanin kenan.
Na'am.
An zo wajen ko?
Gafar da malam, daidai kenan.
Yawwa.
Eh, faɗuwa ta zo dai zama kenan.
Yawwa. Mutumin sannan yanzu tambaya, idan mutum ya shiga cikin Maka ya yi umara, dama mun faɗa tashin farko, sawa'un a watannin aikin hajji ne ko ba a watannin aikin hajji ba, bai halatta ga mutum ya shiga garin Maka ba ba tare da ya sanya kayan ihrami ba.
To. Na'am.
Kawai an yi uzuri ga mutane kamar haka. Mutumin da ya zama sana'arsa direba ne ko yau da gobe kai da kawowa yake, aka ce an masa uzuri. Ko kuma mutum ne yana tare da ma'aikata, aiki hidima ya tafi wa aikin hajji, hukumar aikin hajji da ta tafi da shi ta tafi da shi ne ya nemi mahajjata hidima. To aikinsa a fita a dawo, a fita daga Maka a dawo, a fita daga Maka a dawo.
Shi ba aikin hajji ba kenan.
To wannan shi ma aka yi uzuri. To amma aka ce idan yanzu an samu fita, ya halatta ga mutumin da ya shiga Maka ya yi umara ta tamattu'i, To shin ya halatta gare shi ya fita daga Makka ya tafi wani waje? Maganar ɗazu da muka yi, muƙaddara kamar na ba da misali, wani ya ce yana da wata 'yar uwa a cikin Jidda, yanzu ya zo ya yi umararsa, masha Allah, ya cire kayan ihrami, kuma wannan 'yar uwar tasa tana son ya zo su gana.
Ya je ziyara.
Ya halatta ya fita ko bai halatta ya fita ba? Aka ce a bisa fatawa ta sai da ya ce bisa zahiri ya halatta ya fita, amma da sharaɗin cewa idan ya fita lokaci bai ƙure ba, zai dawo ya riski aikin hajji, ya riski Umar, ya riski Arafa, ba zai kubuce masa ba.
Ya yi sauri.
Misali, da za mu kaddara ana sauran awa 1 2 hawa, za a fara hawan Arafa ko, sai kuma ya fita ya tafi, wanda tafiyar za ta ci masa kwana 2.
Arafa Ya Allah.
Kaga kenan Arafa za ta kubuce masa. Sai aka ce to bai halatta bai fita wannan.
Kenan sai ya duba wada'iyya.
Amma wanda ya san zai je ya dawo lafiya da lokaci, sauran sati 2, tafiyan nan kwana 2 3 ce, an yi an gama an dawo, kaga ba matsala. Amma ɗaya kenan. To idan ya fita, mai hukuncinsa? Aka ce idan ya fita ya je ya dawo a cikin wata ɗaya, wato daga lokacin da ya umararsa Ya je ta farko ya dawo, a cikin ba a kai wata ɗaya ba sai ya dawo, to a nan zai iya dawowa cikin Maka ba tare da ya sanya Kayan ihrami ba.
Ta farko. Ihrami. To wancan ya wadatar na farko kenan.
Amma idan da ya fita an samu ratar wata ɗaya tsakanin fitarsa da dawowa, ana aka ce to wajibi ya sanya kayan ihrami. Idan ya sanya kayan ihrami, in ya shigo, waccan umara da ya ta farko, waccan umara da ya ta farko sai ya batta a matsayin umara mufrada. Yanzu wannan umarar da zai yi shine zai yi umarar da in yayi zai haɗe ta da hajji.
To a karmakalla, waccan yayi ta.
Yawwa, wato kenan umara ta tamattu'i ba a son a raba ta da umara Da hajji.
da hajji.
Umara ta tamattu'i in aka yi, ba a son a raba ta da umara hajji. Shi yasa aka ce mutumin da yake zai yi umara, ya umara ta tamattu'i, to kada ya yi wata umara din kafin ya yi aikin hajji, kafin ya yi a hawan Arafa. Kada ya yi wata umara daban ta mufarada. Bayan wato yanzu ya yi umara, yana jiran kawai lokacin Arafa ya zo ya tafi. Aka ce a wannan tsakanin kada ya yi wata umara din, ya bari sai bayan an gama ayyukan hajji, in ya dawo yana son zai wata umara ta mufarada sai ya yi.
To kenan gafar malam, a nan ba zai iya cewa ina jin ƙarfin jikina bai je ta mai
Yauwa, shi ne hukunci ne. Amma ɗawafi, wannan ɗawafi a Ka'aba, wannan ko da yaushe ana son mutum ya shiga ya ta ɗawafi, ɗawafi musa shi ɗawafi shi kadai a cikin ayyukan hajji da umara gaba ɗaya, ɗawafi ne kadai wanda shi kadai aka ce idan mutum ya yi shi mustahabi ne ya ta yi. Wato mutum ba zai tafi ba kawai ya ce yanzu bari na je ne sa'ayi na mustahabi, ya tafi Safa da Marwa ya ce a'a, ba wannan. Amma wanda mutum zai shine ɗawafi a Ka'aba, ko da yaushe mutum yana yi mustahabi ne. Illa iyaka wani ma ya tambaya wai ya halatta mutum yana son ya ɗawafi, gashi kuma yawwa Sai ya taho, gashi kuma an cunkoso, ana da kakan akwai lokutan musamman kwanakin kusa da hajji ɗin nan, zaka ga wajen ɗawafi ɗin ya cika, da kuma bayan an gama Arafa ɗin nan mutane suna zuwa gurin yana cika.
Ga lokaci na hararan mu.
To ana aka ce idan mutum ya riga daman ya yi ɗawafinsa na wajibi, to na mustahabbin nan ya yi ƙoƙari idan da cunkoso, to yana da kyau ya ƙyale waɗanda ba su yi na wajibi ɗin nan ba, su su yi nasu na wajibi.
su Sauke,
Yawwa, shi kuma in ya ɗan samu sarari lokacin da ba cunkoso da yawa, sai ya je ya nasa.
Ya ɗan ɗaga masa ƙafa kenan. To malam, gashi lokaci yayi na tafiya hutu kenan.
To babu laifi insha
Ban san ba magana ihrami yadda ake yin shi, sai mun dawo kenan.
To babu laifi idan muka dawo.
Insha Allah In kafin a fara kira.
To Ya yi kyau.
To malam, muna godiya sosai, Allah ya sassaka da alkhairi.
Na'am.
To masu kallo, za mu sake koma hutu. Idan mun dawo insha Allah za a buɗe layi, za ku ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba. Da fatan za ku dakace mu.
Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya.
Haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Muguni kai ke bamu komai, abunka muke samu. Allah ka share kukanmu, mu izu kwato maulanmu. Allah ka yarje in koma kabarin Imam Ali maulanmu, mu kai masa kukanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Salli ala nur zati wa alihi ahlal baiti Mustapha mai kyan sauti, waɗanda guna su ba datti, albarkaci na su ya Allah ka tallafa wa tashar tamu Wilaya gatanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Masu kallo da saurare, Allah ya bar mu da ku tare a ayyukanmu, mu jujjure komai mu yi shi a tsatsare. A yau gidan TV namu yana buƙatar kulawarmu, mazanmu da matanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Wa za ya ba Allah rance don biya aljanna ce, wanda ya yi haka ya dace, ya je ga Allah amintacce. Tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa buri namu tana buƙatar kulawarmu. Mu tallafa wa gidan TV na Alwilaya haskenmu, tashar da ke ilmantarwa da faɗakarwa ga junanmu, mazanmu da matanmu. Ya ‘yan uwa, to mu dudduba mai za mu bayar mu.